Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, an wajabta muku, an farlanta muku azumin watan Ramadan kamar yadda aka wajabta ma al'umma da suka gabata kafin zuwan. Kaga anan sai mu gane Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya azumi daga cikin ibada wanda ba mu muka fara ba. Akwai al'umman da suka wuce, su ma sun yi azumi, sai dai nasu watan ba na Ramadan ba ne. Mu namu watan na Ramadan mai kwana 29 ko kwana 30. Kuma azumi, an farlanta azumi ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira shekara ɗaya. A shekara na biyu Allah ya farlanta azumi a irin wannan wata na Shaban. Haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yi azumi ne na shekara 9. To me yasa aka kira azumin watan Ramadan da wannan suna Ramadan? Kalmar Ramadan, Allah ya ambaci azumin watan Ramadan da yake ce shahrur Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kaga Allah ya kira ta da suna shahrur Ramadan, wato tana ƙone zunubin bayi ne. Haka ƴan uwa musulmai, Allah ya ce ayi azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wajabta, ya faɗa yake cewa bunyal islam ala khamsi: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zakat wa sawmi Ramadan wa hajju baitillah liman istata'a ilayhi sabila. An gina musulunci akan wasu turaku ne guda biyar. Na farko shine kalman shahada, shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah. Na biyu, tsayar da sallah. Na uku, ba da zakka. Na huɗu shine azumin watan Ramadana. Na biyar sai aikin haji ga wanda Allah ya hore mishi. Haka ƴan uwa musulmai, azumi wajibi ne. Ittifaqi na malamai, ijma'in malamai baki ɗaya sun yadda cewa azumi wajibi ne, Allah ya wajabta. Kuma shi wannan azumi ne, in aka ce azumi, me ake nufi da shi? Suka ce ma'anan azumi, in ji malamai, shine al-imsaku, mutum ya kame, an jami'il muftirati, al-imsaku anil akli wa shurbi wal jima'i wa jami'ul muftirati min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Yin azumi shine kamewa ga barin ci da sha da jima'i da duk wani abinci tun daga fitowar alfijiri zuwa faduwar rana, bi niyyati ta'abbudu lillahi ta'ala, da niyya neman, wato da niyyan bautan Allah. Zaka she yanzu inda mutum zai ce ya yi azumi, bai ci ba bai sha ba tun daga hudowar rana, wato hudowar alfijiri har zuwa faduwar rana, kaga wannan bai yi azumi ba. Saboda mene? Babu niyya. Ashe azumi yana tattare ne da niyya. Haka wanda azumi ya zamanto wajibi a kansu shine mutum musulmi, ya zamanto kuma baligi, ya zamanto mai hankali ba mahaukaci ba, ya zamanto mai lafiya ba mara lafiya ba, ya zamanto wanda yake zaune a gida ba matafiyi ba. A haƙƙin mace kuma ta zamanto mai tsarki wanda ba ta jinin al'ada na haiga ko kuma haihuwa. Ba wannan lokacin azumi ya zamanto wajibi gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya masahabbai a irin wannan watan idan azumi ya kusa, yana kiransu ya ce musu, wata mai albarka, wata mai alfarma ta zo muku, lale da marhaba ga wannan wata. A wannan watan ne Allah ke buɗe ƙofofin gidan aljanna, ya kukulle ƙofofin gidan wuta, shaiɗanu marasa ji a kama su a daddaure su. Annabi haka yake shela yake gaya musu. Kuma watan Ramadan tana da falala. Wasu sun zo sun musulunta su biyu a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ɗaya daga cikinsu yana da ƙoƙari wurin ibada, ya yi riko da ibada sosai, jihadi yana yi. Wani lokaci da aka je yaƙin sai aka kashe shi, kaga ya yi shahada. Shi ko ɗayan da bai da ƙoƙari sosai, yana dai aiki, gashi ba yabo ba fallasa. Bayan gurin shekara sai shi kuma ya zo ya rasu a gida. Mai kawo hadisin, sai na Talha, ya ce wani lokaci ya kwanta bacci, sai mafalki alkiyama ta tsaya, sun tafi ƙofar gidan aljanna, sai ga wani mutum ya fito daga gidan aljanna, sai ya ce ma wanda ya rasu daga bayan nan, Bismillah, ya zo ya shiga gida aljanna. Bayan wani lokaci sai sake fitowa ya ce wanda ya rasu a filin yaƙi ya zo ya shiga. To shikenan, sai Sayyidina Dalha sai ya falka, abun na bashi mamaki, ga wanda yake ƙoƙari kuma aka kashe shi yayi mutuwan shahada, amma ba ce shi ya fara shiga aljanna ba sai wannan. Suna ta tajibi, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito. Annabi ya ce, mamakin me kuke ji? Shi wanda ya rasu, bayan ya rasu ai shekara ta kewayo an yi Ramadan ba shi, shi kuma wanda yake raye ai an yi Ramadan da shi. Kaga wannan ya samu Ramadan sama da Ramadan ɗin wancan. Kuma azumin watan Ramadan, Annabi ya faɗa a cikin hadisul qudsi, ya ce Allah ya ce duk wani ɗan aiki da ɗan adam ya yi akwai lada da ake bashi, amma azumi Allah ya ce nashi ne, shi ne ya san abun da ya dace ya ainihin ba mai azumi. Kuma idan watan Ramadan ya kama, mala'iku suna yawo suna shela, suna cewa ya bagiyar sharri aqbil wa ya qabil alkhairi aqbil, ya mai neman aikata alkhairi, to ga wata ta zo, fiskanci watan ka riƙe ta hannu biyu ka ta yi. Ya kai mai aikata shiri, to ka kame, ga watan neman gafara ta zo. Haka insha Allah sai lokaci na gaba za mu ɗora daga yadda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان.